Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Za mu ci gaba a kashi na 10. Tun a gidan su Hadiza, Zainab ke damuna da tambayar ko na so mata 'yar bebi. Muna isowa gida ta fara fitina ta da in fiddo mata bebin nata. Na ce, "Ke ni Zainab, kada ki matsa min, sai na yi sallah zan baki." Ta ɓata fuska sannan ta takure a gefe guda tana fushi. Sai inna ta ce, "Haba Zainabu, ki yi haƙuri mana a yi sallah, ba kya ganin ma an ɗauke wuta? Ke ma ai gara ki tashi ki yi sallah." Na gama sallar isha'i kenan aka maido da wuta. Na yi sauri na ɗebi ruwa na yi wanka, na yi shafe-shafe na na gama sarai. Kayan da na iso da su suna falo tattara wuri ɗaya. Lokacin nan kuma inna na falon zaune tana shafa rob a ƙafafunta saboda suna mutsuka mata. Na gunguro ƙaton akwati na zuwa kusa da ita na ce, "Inna, ga fa irin hidimar da mama Inki ta yi min." Ta ce, "To fa." Na buɗe akwati yayin da Zainab ta fara tsalle-tsalle da irin ƙara ta yara ta nuna ta cimma burinta. Domin haka inna ta ce, "Don Allah uwa ni sallami Zainabu mu huta da wannan ƙarar." Na buɗe akwati na fiddo mata da bebi guda biyu masu gashi, babba da ƙarama. Na ce, "To ya kika gani, Zainab?" Ta tsuguna gabana hannayenta bisa cinyata yayin da na murza wani ƙarfe a jikin babbar bebin. Sai 'yar bebin ta fara kuka irin na jarirai, "Nya nya." Zainab ta ƙara rikidewa don daɗin samun abin da bata taɓa gani ba. Kuma an ce duk nata ne, ta dinga yi mini godiya iri-iri. Ta koma gefe guda da 'yar bibinta ta bar mu muka saki. Na ji daɗin nuna wa inna kayan da mama Inki ta sai min. Inna ta ce, "Uwa ne, ai wannan suturar ba ta ƙirguwa." Sai na ce, "Ƙaramin aikin mama Inki kenan. Ke ma ai bata bar ki haka ba." Na fiddo atamfa kala uku masu tsadar gaske na ce, "Waɗannan cikin kayanta ne ta baki." Ta riƙe baki ta ce, "Duk ni ke da wannan, uwa ne?" Na ce, "Eh." Na bata tsarabar Yusuf da Baba da Abubakar, sannan na ba Zainab kayan da na sawo mata. Na ce, "Inna, wannan sarƙar da 'yan kunnen na wuyana cewa ta yi in riƙa sanyawa. Idan ta je umra za ta siyo mini manya, sannan in baiwa Zainab su." Na ci gaba da cewa, "Zainab, menene a wancan babban kwalin?" Ta ce, "Wallahi yaya Asiya, ban san ko menene ba, gaya mini dan Allah." Sai na yi murmushi na ce, "Talabijin ce mama Inki ta ce in kawo babanmu mu dinga kallo." Sai ta ƙara ruɗewa da sabuwar murna. Ta ce, "Yaya Asiya, kunna mana." Na ce, "Ke 'yar ƙauye, sai yaya Abubakar ya dawo zai sawo area ya haɗa mana, sannan hoton zai fito sosai." Inna ta ce, "Ni abin ma wallahi duk ya ɗaure min kai, wannan irin hidima, ba ita ba, ba alhajin nata ba." Na ce, "Wallahi kuwa." Sai ta yi tambaya cewa, "Waɗancan ɗirka-ɗirkan kwalayen fa?" Sai na saki fuskata cikin nishaɗi na sadda kaina ƙasa. Na ƙara rage sautin muryata ƙasa-ƙasa na ce, "Wannan Aliyu ne ya kawo muku, katan ɗin omo ne da sukari da sabulai da madara. Ni kuma ya ɗinka mini waɗannan kayan da wancan takalmin." Na nuna da hannu da jakar da na ratayo ɗazun. Ta yi shiru tana jinjina yawan kayan da Aliyu ya bamu. Ta ɗauki lokaci mai tsawo tana ƙara tunanin abin a zuciyarta yayin da na ci gaba da yi mata bayaninsa da iyayensa. Sai kuwa ta ce tana jin labarin mahaifinsa amma bata san shi ba, tunda komai sai ya yi dalili, kuma shiga gidan masu hali irin mahaifin Aliyu sai dai musabbabi. Amma uwani, ina shakkar soyayyar ku da irin waɗannan mutanen. Ko da yake komai na Allah ne, kuma Allah baya halittar mai kuɗi don masu kuɗi kawai ba, haka ɗan talaka, sai dai abunmu na mutane. Kuma tun da shi ya gani ya ce yana so, ba talla aka yi masa ba, ai shi kenan. Idan kin amince da shi sai ki tsaida shi, banda ruwan ido, banda kuma canje-canje. Da na ji ta yi shiru na kuma tabbata Aliyu ya samu karɓuwa a wajenta, sai na ɓata fuska na riƙa magana cikin rashin amincewa abin da ke fita bakina. Na zayyana mata maganar Kabir tsaf tun daga farko har ƙarshe. Na miƙa mata tulin kuɗin da ya bani da yadda muka yi da mama Inki. Ta yi shiru cikin damuwa irin ta manya. Sannan ta nisa ta ce, "Hajiya Inki ta nuna halin ƙuruciya a nan. Ai da bata bari waɗannan kuɗi sun zo wajenmu ba. Tun daga yadda kika nuna masa, abin da ya dace ta yi, ta aje kuɗin a hannunta sai ran da ta samu zuwa nan mun san shawarar da za mu yanke." Sai na yi sauri na ce abin da na ce mata kenan. Amma ta ce a'a, mahaifina ya kamata ya yanke wannan shawara. Muna cikin tattaunawa na irin abubuwan da ke gudana a game da zuwa na Kaduna, sai na fito da wani dogon wando da rigarsa iya gwiwa masu ruwan hoda. Yadin mai sulɓi ne yana walwali da rawa, ga ɗinkin an yi shi mai gajeren hannu yayin da aka zizara leshi a hannun da ƙasar rigar.
Shi ma wanda an zizara masa farin leshin a bakin ƙafafunsa tare da roba ta matse bakin, sannan ga gyale da ya dace da kalarsa. Na tashi na zuba su, na samu 'yar siririyar sarƙa wadda ta dace da kayan na sanya. Na ɗaura agogo mai 'yar ƙaramar leda, amma ban ɗaura ɗan kwali ba. Na dai sanya wani gyale ne na rufe kaina. Zainab ta zuba mini ido, kai ka ce bata taɓa ganina ba sai wannan dare. Ita kanta mahaifiyata ta yi sha'awata a wannan lokaci. Zuwa can ta tambaye ni, waɗannan kayan a ƙasar Maka aka sayo su ko? Na yi dariya na ce, a'a, wani abokin Alhaji ne ya kawo mana yadin daga Indiya, shine ya ce a ɗinka mini ni da su Hajara. Ta ce lallai waɗannan mutane sun iya ɗinki, babu yadda za a ce ba 'yan kanti ba ne. A daidai wannan lokacin muka ji gyaran muryar mahaifina, muka yi sauri ni da Zainab muka tarbo shi. Muna sane da zuwa baba ya ce, uwa ni saukar yaushe? Na ce da la'asar muka iso. Yaya su Hajiya Inkin da Alhaji? Na ce baba suna lafiya, sun ce a gaishe ku. Yaya Malam Abba da jikin baba? A'a, ya samu sauƙi. Daga nan suka fara gaisa da inna, tana tambayar sa mai jikin, sannan ya umarce ta da ta kai masa ruwan wanka. Bayan ya shiga wankan ne sai ga Yusuf ya ce, Aliyu ya ce gashi ya zo. Na ce Zainab zo mu je. Ta ce yayi Asiya, da wanka zan yi wa bibina. Na ce kin ga Zainab, idan ɓata yar bibin nan zaki zan ƙwace. Ta ce to na fasa, na fasa, mu je in raka ki. Na same shi a ƙofar gida yana zaune a bisa kan tabarma. Na yi masa sannu da zuwa, sannan na neme shi da mu ƙarasa ɗakin Abubakar. Muna tafi ina lura da irin kallon da yake mini na yaba kwalliya. Muna zaune a ɗakin Abubakar ya ce min, Asiya, ba na son rabuwa da ke har na lokaci mai tsawo. Saboda haka na matsu ƙwarai da in bayyana wa iyayena game da ke, yadda su kuma za su zo don su bayyana buƙatata ga mahaifinki. Yanzu ma zan koma gida da wuri don in samu ganin mahaifina akan maganar. Na yi ajiyar zuciya sannan na ɗaga kaina na dube shi na yi masa murmushi na ƙara sunkuyar da kaina. Ya ce, baki ce komai ba Asiya? Na ce Aliyu, me kuma kake so in ce yanzu? Ni ai magana na gare ka. Sai ya dubi Zainab. Na ce Zainab, maza ki je gidan su Hadiza ki ce ta zo ga Aliyu ya zo. Ta yi sauri ta tafi, daman tana neman hanyar da za ta gudu ta koma wajen bebinta. Muka haɗa ido da Aliyu ya ɗaga mini gira, sai nan da nan muka yi wa juna murmushi. Ya ce Asiya, da ina da iko a wannan dare babu abin da zai hana ni ɗaukar ki in saɓa ki a wuyana, in dinga bin titi ina nuna jama'a irin san da nake miki, sannan in dire ki gaban ɗakina. Ƙila shi zan ɗan iya nuna wa mutanen Malumfashi da iyayena ɗan kaɗan daga irin san da nake miki. Na ce Aliyu, ko baka yi haka ba za a san kana sona, saboda 'yan mata nawa ke wucewa amma ka zaɓe ni, ka wuto waɗanda suka dama ni suka shanye don kyau, balle kuma wajen maganar arziki ka baro dubban 'ya'yan masu arziki ka zo a gare ni 'yar talakawa likis. To wannan ya isa ka baiwa jama'a tabbacin tsagwaron ƙauna da so da kake min. A daidai wannan lokaci sai Hadiza ta yi sallama ta shigo, suka gaisa da Aliyu, sai kuma ya ce Asiya, dawo bisa wannan kujerar kusa da ni ki ba Hadiza wannan. Na harare shi na ce kai Aliyu, ai ba ta zama bakin gado. Sai Hadiza ta ce idan dai kina so mu yi hirar to ki matsa bisa doguwar kujerar da ya ce, in ko ba haka ba kin ga tafiyata. Aliyu ya ce yauwa Hadiza, lalle za mu shirya da ke. Na je na zauna haka nan, daman kujera biyu ce, da doguwa ɗaya da ƙarama ɗaya. Sai Hadiza ta ce Asiya, menene na haɗa kai da gwiwa? Ko saboda na zo na takura muku ne? Ni yadda kika bani labarin Aliyu ai na yi zaton kin fara sakin jiki da shi, babu sauran jin kunya. Aliyu ya gyara zama ya ƙara matsa dab da inda nake zaune. Ya ce ai ni Hadiza abin tausayi ne, in kin ga yadda Asiya ke yi da ni, idan kin ga yadda take guduna, ke kin ɗauka ina da cutar kuturta. Ni dai ban ɗaga kaina dube su ba, ban kuma ce uffan ba. Da na ji sun matsa min sai na ce ke Hadiza, yanzu haka kike wa Muktar? Kina zama kusa da shi ne? Sai kuwa ta ce ai kuwa za ki yi mamaki idan Allah ya kai mu gobe, hatta abincin Muktar idan muna tare dole in bashi a baki, karewar zamar kujera ɗaya kenan. Sai Aliyu ya ce Hadiza, ya kamata ki riƙa wayar mata da kai. Irin wannan kunyar ai ina ƙwaruwa, a ce mutum ba zai saki jiki da masoyinsa na haƙiƙa ba, a yi kwalliya amma ba za a bar mutum ya kalla ba. Sai ya ci gaba da matsawa kusa da ni, yana ƙoƙarin janye hannayena, yayin nan ne na ji numfashinsa na sauka cikin kunnena. Sai kawai ya sanya hannayensa ya ɗago ni gaba ɗaya yana ƙoƙarin ɗora ni bisa cinyarsa. Na samu na zille da ƙyar, ya koma ya zauna yana mai da numfashi da sauri. Na zauna bisa gado na yi tagumi har na zuwa wani lokaci, sannan na ɗan ɗago kaina kaɗan na ce Aliyu, ka manta ka ce yau da wuri zaka tafi saboda kana da uzuri?
Ya ce, "Kin ji ko Hadiza, har ta fara korata." Hadiza ta ce, "Ke dai Asiya kin bani. Tunda abin naki haka ne, idan Aliyu ya zo ko kin aika in zo ba zan zo ba, sai dai idan zai tafi ya leƙo mu gaisa." Sai na ce, "Haba Hadiza, Allah ba wani abu ya sa na ce haka ba, akwai dalilin da ya sa na tuna masa. Shi ai ya san maganar." Sai Aliyu ya yi dariya. Ya riƙa tambayar Hadiza labarin Muktar har muka samu lokaci mai tsawo muna hira. Da misalin 10:30 muka raka shi har gindin mota. Na buɗe masa motar ya shiga, sai ya ce, "Ko tare za mu tafi ne Asiya?" Na ce, "Aliyu, idan har ka ga haka ya dace, to sai mu tafi." Ya ce, "A'a, bai dace ba, amma Allah ya yarda an kusa dacewar. Kin ga Asiya, kin tsare ni da hira, yau ba zan samu ganin baba ba." Na ce, "Kin ji irin ta ko Hadiza? Sai da na tuna masa, amma ya ce ina korarsa, ke kuma kika ɗaure masa gindi. To kin ji kuma me zaki ce ana?" Hadiza ta ce, "Abin da ya faru Asiya har ya zama laifinki shine da farko baki ba da haɗin kai ba aka yi hirar kamar yadda Aliyu yake so, sai daga ƙarshe sannan muka samu haɗin kanki." Na ce, "Ai Hadiza, na dai lura Aliyu baya laifi wurinki." Aliyu ya ƙyarƙyace da dariya ya ce, "Sai Allah ya kai mu gobe, kin ji ko? Kun ga tafiyata." Muka yi sallama, Hadiza ta shiga gida. Ni ma na shiga namu gidan. Kashe gari daga ni har Hadiza ba mu huta ba, muna shirye-shiryen abincin manyan baƙinmu. Mun sami zabbinmu lafiyayyu, muka yi miya muka kuma soya wasu, sannan muka dafa musu spaghetti da kuma alale mai haɗe da anta da ƙwai a ciki, sai fura da nono a dame da kindirmo. A cikin ɗan lokaci ƙanƙane muka kammala muka shirya abinci nau'i-nau'i don tarya. Da misalin 12 muka fisa wanka, inda na aiki Zainab da wata atamfa 'yar England ta kai wa Hadiza ta yi wa Muktar kwalliya. Ta rubuto mini 'yar wasiƙa tana nuna mini jin daɗinta akan wannan taimako da na yi. 12:30 Aliyu ya iso a inda Siraj ya kawo shi, yayin da shi kuma ya wuce Funtuwa wajen tasa sahibar. To masu sauraro, a nan za mu dakata a karatunmu na Allura Cikin Ruwa kashi na 10. Sai ku saurare mu a kashi na gaba.